A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamal mahajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Adada sufufil mala'ikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqatid dunya ila yawmil qiyamati. Salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmuka ya wahidu ya ahadu ya samad ya fardu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Alhamdulillah jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da ku, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan kafafe da muka saba gabatar da fa'idoji, wato YouTube channel ɗinmu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma Facebook page ɗinmu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma TikTok shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Kuma lambar mu da muke WhatsApp da ita da kuma Telegram, kuma wanda aka akan kira kamar ƙarin bayani game da wasu abubuwa. Lambar ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Za mu ɗora a kashi na biyu game da fa'ida da ta shafi laɗifu da muka yi bayani, wanda cikin yardar Allah, insha Allahu rabi, muka ce za mu shiga game da wasu fa'idoji daban-daban game da al'amuran abin da ya shafi sirrin laɗifu. Sirrika ne waɗanda suke da matuƙar tasiri da girman gaske, kuma waɗanda suke mujarrabai insha Allahu rabi game da rayuwa da buƙatu daban-daban. Wannan sirri sirri ne mai girman gaske wanda ake yi domin biyan buƙata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma kana son Allah ya bayyana maka wani abu, ko Allah ya sanar da kai wani ilimi ko wani abu da kake so Allah ya sanar da kai. So insha Allahu rabbi za ka samu biyan buƙata da izinin Allah, ko kuma ma arziki ne ko wani buɗi ko fatahi kake nema a gurin Allah subhanahu wata'ala, ko kike nema a gurin Allah, Allah zai sanar da izinin Allah. Wurdin ya laɗifu ake yi, ana yin wurdin ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu ƙafa 1129. Za a karanta ya laɗifu ƙafa 1129. Bayan an karanta ya laɗifu ƙafa 1129, sai a karanta waɗannan sunayen Allah, amma yadda ake karanta su shine zaka ce ya laɗifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, alduf bi ya laɗifi ya alim ya khabiru. Wannan za a karanta ƙafa 129. Wannan shi za a yi wurdin ƙafa 129. Ya laɗifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, alduf bi ya laɗifu ya alimu ya khabiru. Ɗaya kenan. Haka za a yi sai an yi ƙafa 129. So sai a roƙi Allah abin da ake so, da izinin Allah buƙata za ta biya. Kuma ana aikin ko dai bayan sallar la'asar, ko kuma da daddare kafin mutum ya kwanta bacci, ko kuma bayan sallar asubahi. A waɗannan lokuta duk akan yi aikin. In ko mutum yana da lokaci bayan sallar magariba ma zai iya aikin. Wannan sirri ne mujarrabi mai matuƙan mahimmancin gaske. Idan wani sauƙi kake nema ko buɗi ko rangwame, to albarkar sunan Allah da ɗifu, Allah zai sauƙaƙa maka, zai ainihin baka mafita a rayuwa, za a sami sauƙi. Idan wani ilimi kake nema ko sani, Allah zai sanar da kai albarkar sunan Allah Alimu. Idan kuma kana neman wani bayani ne, Allah ya maka wani bayani, ko kuma ka fahimci wani bayani wanda ya ɓuya gare ka ko baka iya sani ba, To cikin ƙudura da irada na Allah subhanahu wata'ala, Allah zai fahimtar da kai wannan abin, zai sanar da kai. Sirri ne mujarrabi mai matuƙar tasiri, kuma ana ɗaukar sirrin ƙaranci tsawon kwana 7. In ma an wuce kwana 7 ɗin babu matsala, ya danganci da yanayin buƙatar mutum. Ya laɗifu 1129, 1129. Bayan an kammala sai a yi wannan huɗubar da waɗannan sunayen Allah. Ya laɗifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, aldubbi ya laɗifu, ya alimu, ya khabiru. Haka ake wurdin kafa 129. Insha Allahu rabbi haka ake aikin. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Kuma ana yin sadaka insha Allahu rabbi, ana sa turare mai kyau mai kamshi. A jaraba za a ga abu mamaki, duk yanayin da ake ciki da halin da ake ciki, da izinin Allah za a sami mafita cikin ƙanƙanin lokaci. Za mu takaita na a ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka na Gwani Mai Ismi Foundation. Za mu ɗora da wasu fa'idoji na latifu a cikin yardar Allah. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi Foundation.